Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Shin kuna ganin Naziru Sarkin Waƙa zai cika wa Bilal Villa alƙawari kuwa? Ana zargin Best Choice ya saki Sadiya Haruna. A satin nan Sarkin Waƙa ya wani abu da ya faranta ran masoyan wani mawaƙi mai suna Bilal Villa, wanda yana cikin mawaƙan da tauraruwa suke shirin haskawa, wanda ya fara da kwamidi ne, daga bisani ya bige da waƙa, inda mawaƙin ya wani rubutu a shafinsa, ya yi kira da a jawo masa hankalin Sarkin Waƙa ta hanyar tagging ɗinsa, ya taimaka ya saka masa baki a sabuwar waƙarsa. Aiko an yakan kuma an yi nasarar jawo hankalin Sarkin Waƙan, inda ya fito ya yi bidiyo ya kuma nema a isar ga Bilal ɗin, inda ya bashi zaɓi biyu, ko ya bashi miliyan 2 ya samu wani su yi waƙar, ko ya wani abin da ita da za ta taimaka wa sana'arsa, ko kuma ya jira wata 3 ko sama da haka har Sarkin Waƙar ya samu lokacin da za su yi waƙar.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje, tun jiya na ga jama'a suna ta tagging ɗina. Akwai wannan yaron nan Bilal. So na bi post ɗin, na ga yana neman alfarmar in ɗora mar baiti ne a waƙa, wanda kuma yin hakan ba matsala ba ne, kusan abu ne da ya dace, tunda mawaƙi ne mai tasowa, dai kuma a arewacin Najeriya yake. So duba da ganin hakan ya sa na ci bari in magana, amma da akwai wani ɗan uzuri, kasan kowa yana da nasa uzurin, to ni ma akwai nawa. Matsalar shine da akwai misali wasu a gaba wanda suke jira a musu. So kuma in ka binciki duk wanda muka waƙa da shi, in ka cire su Nazifi wanda su ba yadda kana bacci ma sai su tashe ka a kan gado, ka ji mutum ya taɓa ka ya ce tashi. To duk wanda za a waƙar akan ɗaukan ɗan lokaci kaman aƙalla aka ji ƙaranci dai sai ya haura wata 2, 3 haka za a samu a yi. To akwai kuma masu jira. So in na ce a matsayinka na mawaƙi mai tasowa ka jira ɗin, so nake ganin kaman na ɗan ja ka baya. So amma kuma in kana ganin wannan ba matsala ba ne a gunka, shi ma ba matsala, you are welcome. Za a iya zuwa zan ma kuma insha Allah. Sai ka gaya mun, sai in gaya ma sharaɗan da za ka bi sai mu yi waƙar. Da dai farko na yi tunani har na ware kuɗi da ba su gaza ba su yi ƙasa da 2 million ba. Na cewar to instead kai ka nemi cewar ni in taimake ka kuma ban taimaka ba, sai na ga to idan wannan delay ɗin zai baka matsala, so zan iya in baka kuɗin sai ka samu wani sai ku yi waƙar, maybe nan gaba ba mu san me Allah zai ba. So amma sai na ga kaman tunda waƙar ka nema, ba matsala in baka dai condition ɗin, in za ka yi sai a samu lokaci a yi in Allah yadda. Amma in kana ganin lokacin ba zai ɗan jira a gunka ba, za ka jiran zai baka matsala, to ni ina ga zan iya in ɗau wannan kuɗi da bai gaza 2 million ba sai in baka, sai ka je ka samu, sai ka ɗan tura kai ma harkar waƙar taka, ka tura business ɗin naka gaba. Ba mu san me Allah zai yi ba gaba. So wannan zaɓi ne gare ka, amma abin da ka nema shi na fi mai da hankali a kai. Amma kuma ina ɗan baka excuse saboda ba kai ba, wasu ma na san gaba za a iya nema in Allah ya yi. So in mutum ya zo neman ya sani, waƙar tana da ɗan wahala yanzu, ba kamar da ba. Da kullum muna studio, kana kwance kana kusa da kayan kiɗa. A'a, yanzu sai in wata 3, 4 ban ma ga inda microphone take ta studio ba, saboda ba saɓanin abun ba irin na da ba ne ba. Ko a da can ma in mutane sun lura za su ga Waƙoƙin ba za su iya fitowa ba ƙaranci wata 3, wata 4. To yanzu waƙoƙin ma ta sai ta wata 6, wani sai fi. Yanzu aƙalla na san akwai wanda sun ba da waƙa almost ta kai shekara kuma tana wajena. So za a yi kuma dama abin da zan gaya ma, sharaɗin farko shine in ba sauri kake ba. To wannan shine. So Bilal, kana da zaɓi biyu. Jama'a sai a yi tagging ɗin Bilal insha Allah. A taimaka. To na gode ƙwarai. Allah ya taimaki Arewa, kuma masu tasowa Ubangiji ya taimake ku ya ɗora ku hanya mai kyau. Na gode.
Jama'a da dama sun yi ta bawa Bilal shawara da ya jira sarkin waƙa ya samu lokaci ya sa masa baki a waƙar. Masu wannan shawara suna ba da tabbacin in aka yi waƙar zai iya samun sama da miliyan 2 da waƙar, kuma darajarsa za ta ƙara ɗagawa a harkar waƙar. Yayin da wasu ko suke ganin ɗinyar makaho kawai ta nuna a hannunsa, ya amshi kuɗin kawai. Sai dai shi a ɓangaren Bilal ɗin ya bayyana ya fi zaɓar ya jira har a samu a yi waƙar, wanda ya fito ya bidiyon godiya gami da ba da amsa ga sarkin waƙar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So da farko ina gode wa Allah domin na san burina yana gab da cika. Sannan kuma ina gode wa duk mutanen da suka yi tagging Sarkin Waƙa jiya kan post ɗin da na yi. Har Allah ya taimake ni Sarkin Waƙa ya ga wannan tagging da ake mai kuma ya yi reply a kai. So Sarkin Waƙa, gaskiya ban da abin da zan ce banda na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Duk da ka ban zaɓi guda biyu akan ko aban 2 miliyan naira in je in yi amfani da shi wajen ƙara gina kariyata, ko kuma in jira kamar irin wata 3 haka har dai Allah ya baka dama da lokaci da za ka samun ba su. So gaskiya wannan 2 miliyan ɗin ina da buƙatar ta sosai, ba wai kaɗan ba, sosai. Amma gaskiya ina so zan haƙura da ita don ni na fi buƙatar wannan bas ɗin naka. In Allah ya yi ka samun bas ma, san zai iya samun miliyan 100 ko fin haka ma saboda darajar ka da sauransu. Sai ni murna ce gaskiya ta ishe ni ma, ban san me zan ce ba gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Zan jira in Allah da har wata 3 nan da ka ce har Allah ya baka time. Dama saboda EP ma zan saki, amma na fasa saki har sai Allah ya baka dama ka sa wannan bas ɗin. Sannan kuma na san wannan abu ne kusan zan ce ba wai ba dai a fiye yin shi ba arewa haka, mu ma zai ba mu dama in muka girma za mu ɗauko na ƙasa da mu, Allah da mu ma mu taimaka musu kamar yadda kuka yi. Allah ya saka da alkhairi. Na gode wa kowa da kowa da duk wanda suka yi tagging Sarkin Waƙa. Allah ya saka.
Sai dai kamar yadda aka yi sarkin waƙa a lokacin da ya yi Fati Slow da tambaya kyautar kuɗaɗe, aka dinga fitowa ana sukarsa game da fito da wasu maganganu da wasu ke danganta shi da rashin alƙawari ko rashin biyan bashi. Kamar Bilal ya sake zomansa a yayi. Domin kuwa wasu da sarkin waƙa yi wa alƙawarurruka duk da ba na waƙar tare ba ne, sun fara fitowa suna ƙorafin yadda sarkin waƙa yi musu alƙawari ya ƙi cikawa.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Yahaya Ado Gaye, wanda aka fi sani da Ɗan Gaye Mai Chocolate. Na zo ne in yi tsokaci akan mai gidana kuma babban masoyina Alhaji Naziru Sarkin Waƙan San Kano. Ina so ne da Allah in yi wani magana akan zuwan da na yi na ziyarce shi, ne tattaki tun daga Yawuri da ke jihar Kebbi har zuwa garin Kano domin kawai shi, don in gane shi saboda soyayyar da nake mai sauransu. Lokacin da na je, bayan dai irin ƙalubalen da na sha saboda babban mutum irin shi, ganin shi ba kasafai ba ne. Na sha ƙalubale da sauransu, amma cikin ikon Allah, Allah ya sa muka haɗu har na kai mai kyautan frame da sauransu. To yanzu ina jin tun 2021 na je wajen shi, kusan shekara 4 kenan. Amma ya ce da cewa zai bibiye ni, zai taɓo ni, irin dai like kamar zai yi magana da ni da sauransu, irin ƙara dawa mu ga juna da sauransu. To ban san saboda irin al'amura nasu na manyan mutane ko ya manta ne ko mai dalilin da yasa na yi wannan bidiyon kenan, saboda in tunatar da shi. Kuma duk Allah ina fatan masoya da yan uwa za su taya ni reposting har wannan bidiyo kai zuwa gare shi. Na gode sosai, Allah ya ƙara mai kariya da ɗaukaka.
Sunana Abba Daru, wanda zai sai da kanshi naira miliyan 20. Sarkin Waƙa Alhaji Nazir M Ahmad ya mun alƙawarin cewa zai bani jari, zai sai min keken ɗinki, kuma an yi min wannan alƙawari ne a ofishin Hisba headquarters na Kano kenan. To yanzu wannan alƙawari da an min shi shekara guda dai kenan ba a cika min shi ba. Mutane da kuke magana cewa an cika min wannan alƙawari, wannan alƙawari, da wasu ma suke magana cewa wannan alƙawari ba a min shi ba. To duk wanda ya ce wannan alƙawari ba a min shi ba ko yake tantama a kai, ya je headquarter Hisba ta Kano ya tambaya, za a gaya mai. Ni Abba Daru da na fito zan sai da kaina, Alhaji Nazir M Ahmad Sarkin Waƙa ya zo hannun ofishin Hisba ya same ni.
Kuma an wannan alƙawari cewa za a bani jari, za a sai min keken ɗinki.
Alhaji Naziru M. Ahmad, sarkin mawaƙan sarakunan duniya, ya wallafa wani sabon rubutu a shafinsa na Twitter, yanda ya alƙawarin cewa zai ba mutane 20 kyautan kuɗi kimanin naira 50,000 50,000. Wannan kuɗi a lissafin masu lissafi ya kai kimanin naira miliyan 1. To jama'a, shi alƙawari fa ya kamata mutane kafin su ɗau alƙawari su rinka sanin me mahimmancin alƙawari. Saboda shi alƙawari nauyi ne, kaya ne, idan mutum ya ɗauka ya kamata ya cika shi. Sarkin waƙa Alhaji Naziru M. Ahmad, san Kano mai Allah dogo baban Islam, marga margan dutse kake kafi gaban aljihu, murucin kan dutse baka fito ko sai da ka shirya, jeji kake ba maka kyaure ko da ma cin kafinta, amma duk da haka dai baka cika mu alƙawari ba. Sarkin waƙa, yanzu shekara guda kenan da yi mu alƙawari bai cika mun ba. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a cikin littafi mai girma, littafi mai tsarki, a cikin Alƙur'ani, suratul Isra'i, shafi na 3, aya 34, Ubangiji yana cewa: "Wa aufu bil ahad", ku cika alƙawari, "innal ahada kana mas'ula", alƙawari ya kasance abin tambaya a gurin ku.
Ko da na Bilal ya sha bamban da nasu, domin kuwa na Bilal ya kama da nasu margayya tambaya, tunda a midiya ya alƙawarin, kuma shi Bilal ɗin sananne ne mai tarin masoya. Ko da halinsa ne abin da wayannan mutane ke zargin sa, abu ne mai wuya ya kasa cika masa alƙawari, ko dan idan jama'a. Balle mu ba za mu iya tattara rashin alƙawarinsa ba, tunda mafi akasari alƙawarin da ya a midiya da kowa ya gani ya cika. Wannan da suke zargi kuma babu wanda ya san yayi, sai su masu ƙorafin da waɗanda suke tare sanda akai, da fatan Allah ya bashi ikon cika alƙawarin. Amin. Wani kishin kishin da ake yi a kwanakin nan na nuna yiwuwar Best Choice ya sake sakin Sadiya Haruna, biyu bayan abubuwan da suka dinga faruwa a kwanan nan na fita saututtukanta na sirri da ke wayarsa, wanda wasu ma ke ganin tuni dama bakinsa ɗaya da matarsa, shigo shigo ba zurfi ya mata, yanzu haka ya koma wajen uwar gidansa. Masu wannan hasashen dai sun bayyana sun fahimci tuni aka ga Sadiya Haruna ta goge komai da ya shafi Best Choice din a shafinta, wanda hakan ya ba da tabbaci kan wannan magana, wanda aka dinga yi mata ga irin ta nan, ta ba wa namiji yadda ya yi mata halin. Wasu na shawartar ta ta yi ƙoƙari ta riƙe sirrinta ta mutunta kanta.
Jama'a, na zo wucewa ta fejin Babiyana na ga ta saka wani abu babu daɗin gani, babu daɗin karantawa, amma gashi kuma dai ku karanta abin da na ga ta rubuta. Na ce to ni ma ba zan kawo muku ba, karanta tare. Na je wucewa ta fejin Daddy Lola, kawai shi ma na ga ya rubuya yana magana babu daɗi, babu daɗin ji. Na ce ban gane ba, bari in je in duba muku fejin Sayyada me yake faruwa ne. Ai na je na ga fejin Sayyada ta siɗe mana Best Choice tas, ta goge shi, ta share, ta mofin, ta goge ko ina, ta mai da ko ina a can a can, babu shi a ciki. Na ce wannan abu babu daɗin gani haka. Na ce ai maza maza na zo na kawo muku, saboda kun san dole mu kawo muku legit. Ba mu da tabbatar da abin da yake faruwa ba dai, amma dai gashi dai abin da Babiyana ta rubuta akan kasan caption ɗinta. Ga kuma abin da Daddy Lola, kuma kun san Daddy Lola shi ma legit intel yake kawowa, sai dai ku ta ƙaryata shi, ku ta cewa ƙarya yake yi, sai daga bayan abu ya fito. To gashi dai abin da nake ku dai taya na gani, kuma kar ku ce ƙarya nan ku na ci yasa na ce ba zan kawo muku kowa ya gani da idanunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa abin da muke gani ba hakan ba ne, kuma abin da muke ji ba hakan ba ne, domin an ce wa Best Choice bakinsa ɗaya da wannan mata tasa, kawai suna juya mata kai ne. To in haka ne an cuci baiwar Allah nan. Allah ya bata haƙuri ita ma kam. Taku har kullum mai kawo muku updates. Follow for more. Kar ku manta ku yi min like, ku mun comment, ku sa abin da kuke tunani kuma a comment section, ku following ɗina. Bye.
Wannan saƙon zuwa ga Sadiya Haruna ne direct, babu kwana. Sadiya Haruna, na ga alamun media bata karɓe ki ba. Me zai hana ki dan ja baya da shi? Me zai hana ki ja baya da media, a je ki shiru, daga baya sai ki dawo? Dan na ga babu abin da media take kara miki illa bala'i da masifa. Kina da tarin makiya, kina da tarin mahassada. Shi yasa wani lokacin aka ce ka ɓoye neman ka, ka bayyana samun ka. Yanzu misali zan miki da Momi Niger. Momi Niger, mutane suna ta jira ta ga waye mijin nata. Kowa na jira ya ga ta postin mijinta, kowa na jira ya ga fuskan mijin nata, wane ne shi, wannan waye ne ya aure ta, amma ta ɓoye fuskansa kwata-kwata, ta ki bari a gan shi. Irin wannan auren ake buƙata. Duk da cewa ita 'yar midiya ce, kowa ya san fuskanta. Amma ke yanzu kowa ya san ki da Best Choice. Kun samu matsala, yanzu kin cire bidiyoyinsa gaba ɗaya da hotunansa a page ɗinki.
Gaba ɗaya kin cire da wa'anda da video da kika yi kika tagging ɗin shi, da video da kika yi kika sashi akai, gaba ɗaya kin goge shi, gaba ɗaya kin cire shi. To me amfani irin wannan abu? Wasu mutanen sun ce ya sake ki, wasu mutane sun ce daman wa'annan audios da suke fitowa bakin su ɗaya da matarsa, wato kishiyarki ta da kenan. Ban sani, ban da tabbacin ya sake ki ko bai sake ki ba. I don't have to talk too much, but an ce bakin su ɗaya da kishiyarki, shi ya tura mata audios ɗin nan gaba ɗaya da menene da menene, I don't know. Ni ma daman na yi mamaki, na yi tunani, na ce to ta ya za a yi matarsa ta san pin code ɗin shi? Ko da yake wasu suna barin matansu na taɓa masu waya, amma is illegal. Shawara kyauta, ki janye da midiya, ki ja baya da midiya, ki ja.
Wayo Allah na, alawar madara available da fararen tufafi. A sha jini a ci nama, sannan a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, sayyadan yan iska. Kai, Allah baya barci. Na yadda Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Ina wanda suke cewa aini ce ban da wayo nake Sautiya ake fito da shi? In na ce Sautiya boys kenan. To ku yanzu da naku ya fito, wai uwar gulma ta yi cikin hege, shiru kake ji. Kun fa Allah dabara ne da wayo. Wallahi Allah shi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'ala bainakum muharrama fala tazlimu. Sayyada, ina nan ina ja miki bala'i da musiba har ƙarshen rayuwarki, da ke da wa'inda ban ci musu ba, ban sha musu ba. Gani kuke Allah baya ƙaunar mu? Wallahi ar ne ma in ka zalunce shi, ka cuce shi, ya ce na barka da Allah, a kwana a tashi komin daren dadewa sai ka ga sakayya. Ina wa'inda suke baki voice kina dorawa? Ina suke su shiga miki faɗa? Ina shugaban tsinannu na Saudiya wanda ya pretending yanzu ya ce wai yana musuluntar da arna, wanda yake ba arna kuɗi ya ce su zo su ce sun musulunta? Ina yake? Ban ci miki ba, ban sha miki ba, ban miki komai ba, haka kawai tunda abu ya faru har da ke wai ake tura bidiyoyi na. To yanzu dan bantan ubanki, yanzu bidiyoyinki kina ganin zan saurara miki? Duk wanda bai ga bidiyon Best Choice ba na jan wando ya mun magana a DM, na dinga hankaɗawa kenan. Sabo da kaza bai hana a yanka ta. Shi ya ɗauko wa kanshi musiba, yana zaune da matan shi ba wanda ya san shi a duniya, ya je ya ɗauko musiba da bala'i. Gashi kin zame mishi kaddara a rayuwa, kin zama musiba, kin zama bala'i, tauraruwa mai wutsiya. Ganin ki ba alheri ba. Ai da sauran kallo, wai gawa ta kama mai wanka, da sauran aiki tukunna da saura. Mun ga borar Best Choice, gindin Dele is loading sunan wannan episode ɗin da zai zo. Ya Ubangiji, alfarma Annabi da Qur'ani, Allah ya gwalo mana shi magani. Da mai bakin uba tankiya uwar tumbele, ba ita kika shiga wa faɗa ba? Ai ba zan saurara miki ba daga nan har abinki ya fito. An gaya miki namiji kanin ubanki ne? Ki zo ki gan shi da matar shi ki ce za ki raba su. To ni wannan ma jaraba ƙalubale gare ku mata. A zo ana ce muku ga maganin man fawa, ga menene, ga maganin mallaka, haka zaki wa mijinki. To su masu maganin mallakan ma gashi mazan nasu duk sun ci kutumar ubansu. In za ku yi ma mazan ku biyayya, ku dinga roƙon Allah, ki tashi kina sallar dare, kina gaya wa Allah, kina samun fruits kina ci, a dinga cin kuɗin ki a banza ana maganin mallaka. To gashi nan, wace ce uwar mallaka? Jaruma. Ku ga yadda Allah ya maida ta. Ga wannan tsinanniyar sayyada tsinannu, ki sha jini ki ci nama. Amma an ce frank ne, duk da shaye-shayen jinin da ke no wanda kika ce ladin gwamai ya ce ashe duk ƙungiyar ku ɗaya, duk ƙungiyar ku ɗaya. Ke ɗin banza, ki kalle ki inda kike, masha Allah, duk da dai da filta. Dan mun ganki Amina, tumbinki ya rabu kashi uku, wai kina sai da maganin flat tummy. Idan kura na maganin zawo cewa kanta mana. Amina, muka ganki kina bacci baki sani ba, har muka zo muka kare miki kallo muka tafi. In kina musu zan iya saka miki hoton ma har na ɗauke ki baki sani ba. To wai flat tummy, ke ga tumbinki ya rabu gida uku, da yake ku yawancin mu daƙiƙai ne yan TikTok. Wai mace tana fama da tumbi kaya kaya, wai ta zo tana siya muku wai maganin flat tummy. Mace bata iya ba, mijinta ya dake ta, ya dake ta, ya jibgi abin banza, wai ta kawo muku man fawa ta ce wai ai maganin daɗin menene. Biyayya da bin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke sa namiji ya riƙe ka. Na rantse da billahi azimu da kyautatawa, mun san dai maza halinsu sai a hankali, amma Allah sai ya taimake ki. Matan annabawa sun gyara jikinsu, amma ba da irin wannan shirkar ba. Wai prank, duk prank ɗin duniya baki mishi ba, wai sai na shan jini.
Duk prank ɗin duniya, ni yanzu haka kawai siddan ina zaune da mijina in yi mishi prank ɗin shan jini, in ba al'adar mu ba ne, ɗabi'an mu ne. Kuma duk jinin da kike sha gashi nan sai da aka wulaƙanta ki. Da yake ke karamar yar iska ce, an raina miki wayo kaɗan ma kika gani dan bantan ubanki. Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba don uwarsa, wallahi shi ko gyangyaɗi ya daina. Kina ganin alhakin jama'a da kika ɗauka, kuma kullum ke ce mai gaskiya, kullum ke ce mai gaskiya, kullum ke ce mai gaskiya. Ku mutanen zamanin nan gaba ɗaya da mu da ku kun tsata ai ɗan iska shine ɗan iska da ake ce mai ko mazinaci ko wani abu shine ɗan iska, although dai an san haramun ne, amma na rantse da Allah duk wa'innan kaba'iral ismin da a ce mun mashirka, gwara a ce ni ce shugaban yan iska na duniya gabaki ɗaya. Kuma wabil walidaini ihsana aka ce, amma ke kin yi blocking ɗin uwarki, to ya za a yi ko ki ci gaba? Shi yasa ƙawancen ku ya zo ɗaya. Dama an ce sai hali ya zo ɗaya ake ƙawance. Ita ta bijire ma iyayenta, ta bijire wa ubanta, ya tsire mata a police station, sai kika zo kika haɗa kai da ita. Ai kun dinga ganin bala'i kenan. Na rantse da Allah, duk rashin mutuncin mutum, duk rashin mutuncin mutum ya kiyaye Allah, ya kiyaye Rasulullah, ya kiyaye iyayen shi. Na rantse da Allah, bacin rai mahaifa ba ƙaramin bala'i ba ne. Kaɗan ma kuka fara gani. Wallahi al'azimu, bi iznillahi an gwalo mana gabanki. Yanda muka ga gaban Best Choice, haka za mu ga gabanki bi izinin Rahman, bi izinin Wahidul Qahhar. Mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura, shugaban yan firak sai dai yan iska, sayyadan mu kenan. Ba kun ce mu ne yan iska ba? To sayyadan mu ce. Ga limamin mu a Saudiya, ko da yake yanzu an ɗauki gaskiya da amana an bashi. Wai sai bayan kwana 2 ka a manta muna odar fararen tufafi da alawa madara, amma ba ma odar shan jini. Kaɗan ma kika gani dan.